ورأى من تعظيم أصحابه له ما رأى.
Urwatu ya ga abin da ya gani na daga irin ban girma mai ban mamaki wanda sahabbai suke wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأنه لا يتوضأ إلا ابتدروا وضوءه.
Su yanzu a aƙida su waɗannan mutanen cewa ai wato isa makura a cikin ban girma shine bauta, wato gayatut ta'zimi shine ibada. Su ta'arifin ibada kenan a wajensu. Wannan ta'arifin kasiri ne.
Gaskiya ne.
Wannan ta'arifin bai cika ba da sake. Ba isa makura a ban girma ne ibada ba, ba isa makura a ban girma ne bauta ba, sai ya haɗu da wani sinadari guda ɗaya. Muddin bai haɗu da shi ba, to ibada ba ta riga ta hau ba. Ƙudurcewar allantaka, isa makura ga abu tare da ƙudurcewar allantaka ga wannan abu shine bauta. Gayatu ta'azimi ma'ati qadil uluhiyyati, wannan shine ta'arifi na gaskiya na bauta. Yanzu dawafi da ake wa Ka'aba bai isa matuƙa ba a cikin ban girma?
Lallai.
Wannan ya sa dawafi ya zama bauta ga Ka'aba?
Ina.
Yanzu liƙa jiki da ake yi, ake ɗamfara ga ɗakin Allah, ana neman albarkarsa, ana shashafa jiki a jiki. Kuma ku auna mutanen nan da Allah kai, man yahdihillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Ku duba abin da suke a gaban manzon Allah, ku ga yadda suke a Ka'aba. In ka je Ka'aba kana ƙoƙarin shashafa ta, kana ƙoƙarin liƙa jikinka, wallahi taimakonka suke. Suna kewaye a jikin Ka'abar. In an ga kana, sai ma a jawo ka, a daɗa jona ka, a daɗa liƙa ka da Ka'aba, ka samu albarka. Amma an ka je kuma gaban manzon Allah kana ƙoƙarin ka kusaci shabbakin manzon Allah, kuma an gije ka, kuma a nan ake yi.
Ana zagin ka.
Ana bin ka da kalmar shirka da ta bid'a. A can ku kai mumini ne cikakke in ka shafi Ka'aba, in ka babbar shi ne jikinka a jikin Ka'aba. To wace ce Ka'aba?
Wani ita?
Mecece Ka'aba? Ana zancen manzon Allah.
Ga babbar sha'ira.
Shi mai shashafan nata in mumini ne a wajen Allah ya fita.
Gaskiya ne.
Kai da zaka je kana babbar shi ne jikin naka a jikinta, in har a wajen Allah ka kai matsayin mumini, ka fita.
To fa.
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Oh.
In banda fizilani na Allah, mutum zai nemi albarkan manzon Allah, ka saka masa shirka, ka saka masa bid'a, ka angije shi, ka ture shi, amma ya je zai nemi albarkar ɗaki.
Ka bar shi.
Kana murna da shi, kana haba haba da shi, kana farfar, har taimakonsa kake ya babbar shi na jikinsa a jikin ɗaki.
Yan shi ya juye da muzu.
Kuma ga malaman ku sun riga sun tabbatar cewa kabarin na manzon Allah ya fi Ka'abar.
Subhanallah.
Haka Ibn al-Qayyim ya tabbatar.
Har a Aisha.
Na sha kawo muku wannan, kun yi foto a cikin Bada'i'ul Fawaidi na Ibn al-Qayyim. Ya tabbata, ya ce kabarin manzon Allah ya fi Ka'aba. Ya ce wane Ka'aba? Ya ce al'arshi ma kabarin manzon Allah ya fi shi.
Yake da shi.
To mu auna mu gadan Allah yanda suke wannan abin da ake cewa ba cinyar ba, kuma an yi gudun gara an je an tadda zago.
Su sha'airu. Sha'air da aka ce a girmama.
Eh, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
To shi banda shugaba a ce.
Kaga Allah bai ce wato shirka ne ba, ta'azimin sha'airu, sha'airu Allah ne.
A'a.
Wasu alamomi ne na addinin Allah kurin da Allah yake so a girmama masa kayansa. Don haka har yake cewa wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Alama ce ta cewa mutum yana tsoron Allah. Amma su in zaka girmama sha'airul lahi da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba da taqwa za su bi ka ba, da kafirci za su bi ka, da shirka za su biyo maka, da biɗa za su biyo maka, su danna ka auta.
La ilaha illallah.
Me maraba wanda zai nemi albarkar Wata sha'ira daga sha'airullahi. Yanzu kabarin manzon Allah ba daga sha'airullahi ba ne?
Min a'zami sha'ir.
Eh.
Wa min a'zami.
Yan Safa da Marwa ba daga sha'airullahi ba ne?
Su ma shi ne.
Zamzam ba daga sha'airullahi ba ne?
Haka ga mai Ibrahim.
Arafatu ba daga sha'airullahi ba ne?
Su ne.
Mina ba daga sha'airullahi ba ne?
Jamaratu.
Jamaratu ba daga sha'airullahi ba ne?
Su ne sha'irun.
Maqamu Ibrahima ba daga sha'airullahi ba ne?
Sha'irun lahi.
To duk fa waɗannan fa asaru ne fa, gurabe ne fa. Me yasa suka zama sha'airullahi fa? Saboda annabawa magabata fa da suka taɓa tsayuwa a guraren. Shine Allah ya girmama su, ya ba su wata martaba, ya ba su wani matsayi na musamman, har ya ce ma a girmama masa su. Yanzu maƙama Ibrahim, ba saboda Annabi Ibrahim ya tsaya akan wannan dutsen ne ya zama abin girmamawa ba? Yanzu Safa da Marwa, ba saboda zaryar da mahaifiyar Annabi Isma'ilu, sai da tuna Hajaru, ta dinga yi tsakanin Safa da Marwa ba, wannan girmamawar Allah ya wa Safa da Marwa saboda Hajaru ta yi sintiri sau bakwai tsakanin Safa da Marwa, Allah ya mayar da su sha'ira daga sha'airunsa ba? Arafatu, ba saboda tsayuwar annabawa a wajen Allah ya mayar da ita sha'ira ba?
Haka ne.
Haka Mina, haka Muzdalifa.
Haka.
Jamaratu, ba saboda tsayuwar Annabi Ibrahim ya jefe shaidan a guraren, tsayuwarsa kurin a gurin ya jefi shaidan ba shine Allah ya girmama, ya tsare wannan tarihin, aka girmama tarihin Annabi Ibrahim, aka mayar da wannan gurin da ya tsaya ya jefi shaidan, aka mayar da shi sha'ira daga sha'airullahi ba?
La ilaha illallah.
Idan duk waɗannan za su zama sha'airu daga sha'airullahi, yaya kabarin manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Da akwai wani lafazi da ya fi ma sha'ira girma, da ita za mu kira shi.
Gaskiya ne, a azamu sha'ir.
Da aka kabarin Sayyidina Rasulullah yana daga wannan sha'airun da Allah yake cewa man yu'azzim sha'airallahi fa inna min taqwal qulub. Kowace ira sha'ira ka girmama ta, ai ba bauta mata kai ba, Allah ka bautawa da girmama wannan sha'ira. Kan ka je ka girmama kabarin manzon Allah, ba kabarin ka bauta ba, manzon Allah ka girmama ka bautawa ba, Allah ka bautawa da girmama makwancin masoyinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Amin. Ya kamata dai a dinga muraja'a, ana sara ana duban.